Treachery, deceit, betrayal, cheating, hypocrisy. Who tops the chart? Mazan ko Matan.
Me ya sani tukunna yaron da ko baki har aka sa masa a baki ba zai ciza ba? Har yaushe ya ga wata yarinya da zai mata wani ciki?
To Hajiya, amma na ga shi da yayi, shi ya sanya ake yi, shi ya san kuma yadda za a yi, shi ya sa yi.
To menene da ya wuce kawai dai abin sakan 10.
Dan Allah dan Annabi ka rufa ma asiri, wallahi tallahi ban taɓa yi ba.
A ce ka yi wa ‘yarka tarbiyya tsawon shekara 20, amma a cikin minti 20 namiji ya juya mata lissafi.
After the gigantic success of Gida da Waje, ever scintillating and sensational BMB keeps the flame burning with another incredible package from Hamras Film Productions Jos. Mazan ko Matan. She confides in him. He betrays her confidence, her reputation's blemished, her dreams shattered, now back to pick its pieces. She will stop at nothing but vengeance. Mazan ko Matan.
Ki rabu da wannan mutumin da yake zuwa wurinki, sai dan cewar mahaifina ne.
Ka kalle ni sama da ƙasa. Matar manya ce. Na fi ƙarfinsa sai dai mahaifin naka.
Soyayyar juna min ya halarci, ƙauna da amana kuma na yi karamci. Ya fi min laifina, ki min adalci, karki aure mahaifina.
Kangin rayuwa ka shige ba mafita, mai halatta ba ga yaudara a shinge na. Mai kudiri hawaye da ido sa sauka, ka cuce ni kuma ka nunan halinka. Don haka ni dole in nemi mahaifinka, sai ka kira ni ummi. Kangin rayuwa ka shige ba mafita, mai halatta ba ga yaudara a shinge na.
Akwai matsala.
Gaskiya ne. Magana ciki da gaske? Kai kai mata ciki?
Waye kan gaba wajen cin amana da yaudara? Mazan ko Matan. Unforgettable lesson. Contradictions, controversies, suspense, emotions, drama, actions, and lots more. Mazan ko Matan. Executive Producer Hamza Talla Mai Fata. Producer Haruna Talla Mai Fata. Story written for the screen and directions Bello Muhammad Bello BMB. Mazan ko Matan. Rush for your copy.